Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa wannan tasha tamu mai suna Hausa News. Har kullum ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa a faɗin ƙasar mu ta Najeriya. Kai za mu ci gaba da kawo muku duk wani abu da yake faruwa a ko'ina faɗin duniya. Mun samu labarin cewa ana da cewa Muhammadu Sarki Sunusi na biyu sarkin zukata ne da hankula, ba wai iya sarkin Kano ba, daga Sale Kaura. Ya ci gaba da cewa za ku iya cire Malam Muhammadu Sanusi sarkin Kano na biyu daga sarautar Kano ko da tsiya ko da tsiya-tsiya, amma kuma ba za ku iya taɓa cire shi daga karagar mulkin zukata da hankulan al'umma ba. Za ku iya tuhumarsa da karya dokar da dama kun samar da ita ne a matsayin tarko, ba wai domin maslahar al'umma tana buƙatar ta ba. Sai dai ku sani tarihi ma ba zai raga muku ba. Sunanku a wurin tarihin da 'ya'yanmu da jikokinmu za su gada shine maciya amanar al'umma, waɗanda aka ba su dama domin wakiltar al'umma da yin dokokin da za su bai al'umma kariya, su kuma zamo dalili na haɓaka tattalin arziki, su kuma kiyaye al'adun tarihinmu. Amma kun yi amfani da wannan damar wajen kare son zuciya da daƙile masu neman haƙƙin al'umma. Ya ƙara da cewa, ni a ganina ya mai martaba sarki, babu shakka shekaru 6 da kuka yi a karagar mulki sun faɗakar da al'umma. Waɗannan shekaru sun nuna mana irin yadda ya kamata sarki a ƙarni na 21 ya kasance. Al'umma sun ga inda sarki ya zamo sautinsu, mai damuwa da damuwarsu, mai neman kawo masu gyara a rayuwarsu ta zamantakewa da ta addini da ma tattalin arziki. Mun ga sarki da tsoron gurnaninsa kawai yake daƙile katoɓar 'yan kwanta-kwanta da dama. Ba a Kano kawai ba, a'a, a faɗin Najeriya, saboda an san ba za a yi shiru ba. Mun ga sarki malami ne, masani ne, wanda ya daidaita sahun malamai saboda sun yi wa addini hidima, ba kamar yadda ake baya ana zaman 'yan marina ba. Malamai masu ƙwazo da himma fannin shari'a za su yi kewarku, za kuma su ga ranarku. Kasalallun ciki kuma za su zuba ruwa a ƙasa su sha, domin dai yanzu babu wanda zai riƙa zuwa masu da matsalolin al'umma da za su tilasta yin bincike da raba dare ana nazari. Ya ƙara cewa mun ga sarki da yake damuwa da damuwar al'umma. Mun ga sarki da yake ƙalubalantar ƙarya da cas a duk yanda ta ce kule. Mai martaba sarki, wallahi mun sani kuma kun sani babu wanda za a yi waɗanda halittu su bar ku, domin zaman ku a karagar mulki kawai, ko ba ku ce uffan ba, abu ne da yake razana su, ya kuma kiɗima su, ya hana su barci. Ya ce wallahi ba irin Ku suke so ba, ya mai martaba. 'Yar tsana ko 'yar bebi suke so a wannan kujerar. Ya ƙara cewa 'yan amshin shata suke buƙata waɗanda ko me za a yi musu su yi gum. Tamkar gumaka suna buƙatar sarki mutum mutumi ne. Kun kuwa ga za su yi duk abin da za su yi domin biyan buƙatarsu, in ma ba su yi a yau ba, gobe ba haƙura za su yi ba. Abin burgewa a nan, ya mai martaba sarki, shine mu dai ban san kuma adadinmu ba a faɗin Najeriya da Afirka. Mun riga mun farka, sautin ku ya isa cikin kunyar hankalanmu da zukatanmu. Mun gane cewa ka zamo zakin da za a tsane ka wajen faɗin gaskiya, ya fi ka zamo ɗan kwikwiyon da za a dinga samar masa da abubuwa a gangar jikinsa yake buƙatar wannan, daga baya za a cuna shi zuwa ga inda yake so a kuma duk lokacin da aka ga dama. Mu a wurinmu za ku ci gaba da zama sarkin zukatanmu da hankulanmu, jagoranmu wajen yi wa gaskiya biyayya da kuma ƙalubalantar ƙarya a duk inda take. Kamar yadda Allah ya nuna wa maƙiyan jiya iyakansu, ya ɗaukaka darajar ku a lokacin da suke ganin sun yi amfani da damarsu wajen fuskantar da ku a tunaninsu, to haka ma abin zai kasance a yau idan ikon Allah. Allahn jiya shine Allahn yau. Bai yi barci ba, dama can baya yi. Saura kuma da me? Su kuma masu murna, muna nan muna jiran ku a madakata lokacin da za ku fara zagin cewa gashi ana gasa muku aya a hannu, amma kun rasa wanda zai ce kul, kun rasa wanda za a yi shayinsa a lokacin da za a kwashe dukiyarku. Saura kuma da me? Su kuma masu murna, muna nan muna jiran ku a madakata lokacin da za ku fara zagin cewa gashi ana gasa muku aya a hannu, kun rasa wanda zai ce kul, kun rasa wanda zai yi shayanku a lokacin da za a kwashe dukiyarku, a kuma kwashe 'ya'yanku, a haramta muku waɗanda kuka zaɓa, ƙaƙaba muku wanda ba ku son sa kuma ba ku ƙaunarsa. Muna nan muna jiran ku a wannan madakata, kada ku yi gardama, wannan alƙawari ne. Kada ku manta ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu mai suna Hausa News. Wannan tasha tamu ba ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen kawo muku sababbin labarai da duk wasu abubuwa da suke faruwa a faɗin ƙasarmu na Najeriya. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai suna Hausa News.